Dan uwa, ba zan haɗa ka da Allah ko Annabi akan kai min like ko share ko kuma comment akan wannan bidiyon ba, amma ina mai haɗa ka da Allah da Annabi ka tsaya ka saurari me zan faɗa. Mai yiwuwa idan ka saurara hakan ya sa ka ƙaru da wani abu, wanda kuma ni idan ka ƙaru da wani abun to haƙiƙa ne kuma burina ya cika. Nasiha ce zuwa ga matasa, kada ku zama masu zaman banza. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku matasa, ku sani cewa rayuwa lokaci ce, kuma duk wanda bai san darajar lokacinsa ba to lallai ya riga ya yi asarar da ba za a iya mayar da ita ba. Yau da gobe sai lokaci, kuma kowane ɗan adam yana cin kuɗinsa da kuma lokacinsa. Sai dai wasu suna zuba lokacinsu wajen abin da babu amfani, kamar zaman haka kawai ba tare da neman ilimi ba, ko bin shafukan sada zumunta da kallon fina-finai da wasannin ƙwallo, ko kuma kafa majalisa ana fira wacce ba ta addini ba. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba za su ƙara maka komai ba sai ɓata lokaci da gajiya. Illolin zama a banza ba tare da neman ilimi ba. Na ɗaya, jahilci. Wanda bai nemi ilimi ba to yana barin kansa cikin duhun jahilci, wanda kuma shi duhun jahilci yana kawo ruɗani da yanke ƙauna a rayuwa. Abu na biyu shine talauci. Idan baka da ilimi to ko aiki da sana'a ba za ka iya yi da nagarta ba. Ilimi shine tushen arziki. Na uku, yin abin da ba daidai ba. Matashi marar ilimi yakan fada cikin miyagun halaye kamar shaye-shaye, sata ko shishigi a cikin abubuwan da ba su shafe shi ba. Abu na huɗu, rashin kima da daraja. Ilimi na ɗaukaka mutum, amma mara ilimi mutane ba sa girmama shi. Shawara kan rage lokaci a kallon fim da kuma ƙwallo. Na ɗaya, ka kafa jadawali na yau da kullum, ma'ana timetable. Ka kafa wa kanka jadawalin karatu da aikin rana. Ka ware lokaci na musamman domin karatu, ibada da kuma aiki. Abu na biyu, sanya manufa a rayuwa. Ka tambayi kanka, ina nake so in kai a rayuwata? Idan kana da buri, za ka san cewa kallon fim ko ƙwallo ba zai kai ka can ba. Abu na uku, karanta littattafan ilmantarwa. Ka maye gurbin fina-finai da karatun littafi ko sauraron karatun malamai a YouTube ko rediyo, ko kuma ka tura a cikin wayar wacce take ɗauke da memory. Abu na huɗu, ka zauna da masu neman ilimi. Ka nemi abokai masu ƙaunar karatu da ci gaba. Abokai na tasiri akan rayuwar mutum. Abu na biyar, ka kula da lokaci. Ka riƙa rubuta yadda ka shafe lokacinka kowace rana. Hakan zai nuna maka inda kake ɓata lokaci da yadda za ka gyara. A ƙarshe, ku tuna da kalmar Amirul Muminina Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alaihi salam ya ce, lokacinku rayuwarku ce, kada ku ɓatar da shi a cikin abin da ba zai amfanar da ku ba. Allah ya ba mu dacewa wajen amfani da lokutan mu wajen neman ilimi da aikata nagarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.